Radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da ce mana da faɗa mana a cikin wannan littafin nasa: wa haisu anna al-muhatabata ma'a gabiyyin min al-adbiya'i naktubu mujaratan ma'a gabawatihi bi nasbi ad-dala'il wal ayat, fa naqulu nassa al-qur'anu anna Muhammadan rahmatun lil alamin. Yake cewa bigiran da wato yin zance da tadawa da wato taɗi da wawa daga cikin wawaye, ya ce ya zama dole dalili ko kamar yadda ya faɗi a ce a baya cewa baya so irin wannan magana na shashanci, cewa yana wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne halitta, ko kuma wai malami ne ake zaton ya faɗi irin wannan magana, kuma ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah. Sai shehu yake cewa to shine za mu ya ce to tunda ya zama dole, ya ce naktubu, za mu yi rubutu, mujaratan, don dacewa, ma a gabawatihi, tare da wawancinsa, binasbil dala'il, ya ce da kafa wato dalilola, wal ayat, da ayoyi. Ya ce abin da za mu ce shi ne nassal qur'anu, haƙiƙa alqur'ani ya bayyana, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rahmatun, jin kai ne, lil alamina, ga talikai gabaki ɗayansu. Kamar yadda kullum muke faɗi, shine al'alam shine dukkan abin da ba Allah ba. Allah madaukakin sarki lokacin da ya zo buɗe Fatihatul Kitab ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin da ya zo aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai muka ji yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga ashe Allah madaukakin sarki shi ne ya halicci talikai gabaki ɗaya, wato dukkan abin da ba shi ba. To kuma har wa yau dukkan abin da ba shi ba, shi kuma shi ne wato ya kasance ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah yana da minna a kansa, wato shi rahama ne a gare sa. Wato wannan rahama ɗin ta gama kowa da komai. Wato in na ce kowa da komai, ina nufin kowa da komai. Wato Jibrilu, mala'ika Jibrilu kenan, wata rana wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, yake ce masa: Jibrilu, Allah subhanahu wata'ala ya ambace ni da rahmatan lil alamin. Wato shin wai ko a cikin wannan rahama nawa ka samu wani abu daga ciki? Sai yake ce masa: eh ya Rasulullahi, ƙwarai kuwa, ai ni kuwa na samu rahama, na ci ganimar rahamarka, domin kuwa na kasance ana aiko ni cikin annabi daga cikin annabawa, kuma na kasance na karanta, na san wato labari da ƙissosa na mala'iku wanda suka gabata, wasu ƙarshen su bai yi kyau ba. Ban san ni yaya nawa ƙarshen zai kasance ba. Ya ce ƙarshe tsoro na ni wani irin ƙarshe zan yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa na samu aminci ba sai a lokacin manzancinka. Shine Allah yake subanta Jibrilu, yake ce masa muta'in fi, yake cewa wato abin bi ne a cikin jama'a na sama, sannan amintacce, wato ya aminta daga mummunan ƙarshe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shine yake cewa to haƙiƙa ya Rasulullahi, na ci ganiman wannan rahama naka. Sannan saboda tsabar rahama na maulan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance manzon Allah idan ya zo yana tafiya, manzon Allah ko da wato tsiri ne ya gani ya yi rauni ya shangwabe haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da hannunsa ya ɗago sa, wai saboda tsaban jin kai. Jin kan manzon Allah ya ƙetare halittu, ya koma ma har dabbobi manzon Allah da tsirrai wanda yake ba su da wato rai irin namu na 'yan adam, manzon Allah yana wato tausaya musu. Shi yasa za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaban son da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake masa, yana cewa jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal urbu wal ajamu min ba'di urbihi, cewa daskararru na waɗannan halitta gabaki ɗaya duk sun san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa hakan nan Larabawa, hakan nan kuma wato da baibayi, duka sun san manzon Allah, sun kuma san martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana yake faɗa mana cewa wato halittu gabaki ɗaya, insuhum wa jinnuhum, da mutane da aljanun halittu duka sun san cewa ni annabin Allah ne. Yace sai dai wato kai da shaidanu daga cikinsu. To shine muna gode ma Allah bisa wannan ni'ima da ya mana akan cewa ya sa mun kasance ɗaya daga cikin al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa sahha, ya tabbata a cikin hadisi, annahu, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ash-shafi'u, shine wato mai ceto, fihim, a cikin halittu gabaki ɗaya, yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama, wa sayyidu adama, kuma shugaban 'ya'yan Adamu, wa Adamu Adamu faman dunahu, da wanda ma bai kai Adamu ba.
Ya ce ta hata liwa'i yawmal qiyama, duka suna ƙarƙashin tutan.